Asiri ne na magance matsala. Kowace irin matsala ce in kana so ka magance ta a rayuwarka ko a rayuwarki. To wannan asiri ne duk matsalar da kake tunanin ta addabe ka tun kana yaro ko kuma ka daɗe. Za ka ga wasu mutanen sun fi wata da watanni, shekara da shekaru suna addu'a kan wata matsala, su sa a yi su yi da kansu amma matsalar ta ƙi kaucewa. Wani za ka ga yana da wani guri tun kana yaro zai zama kana da wani guri a zuciyarka har girma ya fara kama ka amma wannan gurin naka ya ƙi cika. Eh to wannan asiri ne na neman cikar guri akan komai, duk girman buƙatarka Allah fa aka ce masu abin da abinsu. Eh wannan asiri ne wanda duk girman matsalarka, ko mene ne, kowace kalan matsala ce ka daure ka aikata wannan asirin mai albarka, za ka samu warwara, za ka samu mafita akan wannan matsalar taka. Eh duk girman matsala wannan asiri za ka iya yi, za ka iya sa wani ya yi ma, duk ɗaya ne. Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana like, ku yi mana share. Muna godiya sosai sosai. Yau muna ɗauke da asirin magance kowace irin matsala. Eh wala Allah kai ko wata, kai ko ke ko wasu 'yan uwanku akwai wanda yake fama da wata rashin lafiya, an rasa gane kan wannan larurar, an rasa yadda za a yi, to ga asiri. Ko kuma harkokinka he taɓarɓarewa suke, basussuka sun yi ma yawa, matsaloli da ka fita wannan ka faɗa wannan matsaloli, kana cikin wannan ka faɗa wannan, ko macen da aka rasa yadda aka yi ta ƙi auruwa shekara da shekaru, namiji wani da ya zo an ce ya fito ba zai ƙara zuwa ba, wata kuma ba ma mata, ba ma samarin, wata kuma tun da aurenta ya mutu har yanzu ta kasa samun wani mijin, wata ma ana tunanin ko tsohon mijinta ne ya mata asiri, ko budurwar da ta rasa miji, ko namijin da duk matar da ya aura he sun rabu, ko matar da ba ta haihuwa an rasa yadda aka yi ta haihu amma abin ya faskara. Duk wata matsala ko cutar da aka rasa gane kanta, duk wata matsala da ka sani, taɓarɓarewar kasuwanci ne, taɓarɓarewar rayuwa, yawan larurori ne, matsalar samari ko matsalar farin jini ko matsalar zaman aure ne, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kullum matsaloli daga wannan sai wannan. Duk wata matsala da ka sani in dai a rayuwa ce, in dai a wannan rayuwar da muke ciki, to wannan asiri ne gaskiya mai ƙarfin gaske. Kuma wannan asiri yadda ake yin shi, ana samun dabino guda 7,777. Kowanne dabino guda ɗaya ana tofa masa ƙul huwallahu ƙafa ɗaya. In aka kammala wannan tofi, yauwa sai a sadaukar da wannan dabinon a cikin kwanaki 3. Sannan sai a yi lazumin ƙul huwallahu, duka surar ake yin ta ƙul huwallahu ake yin lazumin ƙafa 7,777. Eh yau a yi, gobe a yi, jibi a yi. In aka yi ƙul huwallahu 7,777, sai a ɗebi dabinon a yi sadaka. Yau a yi, gobe a yi, jibi a yi, zance ya ƙare.
Alamar subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.